Dole mu yi taka tsantsan wurin yarda da dukkan abin da aka ce wai Annabi ya ce. Idan baka yi taka tsantsan ba, da sunan kayi riko da abin da Annabi ya ce, nan kuma za ka sake abin da Allah ya ce. Wannan riƙon da suke yi da hadisai ba tare da tunani akan hadisan ba, shi ya jawo za ka ga a jiya jiya mutum ya fito ya ce ai Annabi yana yin zagi.
Annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce, "Innaka imru'un fika jahiliya", kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi.
A yau yau kuma ya zo ya ce maka me? Annabi ya fito sallah, a jikin rigansa akwai busasshen mani, saboda wai mani ba ainihin najasa ba ne.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa. Inda najasa ne, ai da sallar ba ta yi ba. Yanzu da a ce ɗan lakacin kashi ne ka shiga sallah da shi, sai kai raka'a biyu, sai daga baya aka gani, yanzu sallah ta yi? Sai ka fita gaba ɗaya ka je ka wanke shi ko ka canja kaya, ka zo ka faro sallah daga farko.
Abinda ba najasa ba, don me Allah zai ce wa in kuntum junuban fattaharu, ku yi tsarki? Sannan abin ta kai ga rashin ganin su da cewa janaba najasa ne, ta kai ga har suna kwatanta shi da me? Kaki, kamar yadda za mu ji ya ce.
Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce hukumuhu hukumul mukhat, shi mani kaman majina ce ko kakin majina, ana wanke shi ne dan tsafta ba dan najasa ba.
Idan har da gaske a wurinku yadda kaki yake haka mani yake, to me yasa idan kuka yi kaki ba kwa yin wanka, amma idan kuka yi mani kuke yin wanka? Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.